نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه. أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله يايا فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. Ba yanda muka iya. To da ko lokacin kishi ne ke iban mu ta duk wannan lokacin ya wuce. Wanda ya zo sanne da zuwa, wanda bai zo ba sai ya dawo. Ba dai zai tsinci alheri irin wannan namun ba, wallahi sai ya biyo mu. In ba haka ba ko shi ke. Don haka ushaq annabi sallallahu alaihi wasallama ina mana fatan alheri da shiga cikin wannan inuwa ta babban bawan Allah sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama Muhammad awwalan wa akhiran, abun goggodewa wanda Allah bai yi kamar sa ba a farko da ƙarshe, sallallahu alaihi wa sallam. To na faɗi wannan sai in goya da wani abu shi ke nan ba da speaker. Minti na 5 ya cika ko ya kusa?
A minti 15.
To mu ma jama'a mun samu wannan daraja ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Tambaya gare ka? To tambayi.
Ai sauka yake, ai duwa ce ya
Fati ala sifika. To Allah ya amsa. Sai ka zo insha Allah. To shi yana jama'a ku je ku ta yin salatul fati. Na yi muku da isnadi muttasil.
Insha Allah.
Allah ya karɓa mana.
Amin saboda
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Daga cikin fawaidinsa yassare hanyar zuwa Maka. Wanda yake son zuwa hajji ko umra ya karanta da kyakkyawan niyya. Allah yana so ka kaddara in je in ziyarci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fati lima ughliqa haqqi lazim har ƙarshe ka karanta ka shafa. Allah zai yassara maka hanyar tafiya. Allah ya yassara wannan. Allah ya mai da mu. Wanda bai je ba Allah ya kai shi, ko kuma Allah ya ta mai da mu. Ce amin mana. Ne ake ni ban ce komai ba wallahi da Allah ba abin da na faɗa. Jama'a ko na yi jawabin ne? Allah bai yi kamar manzo Allah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan shine saƙon wannan makaranta. Abin sha'awar shine da ana faɗa mana cewa annabawa in aka taɓa su sai Allah ya bar su da mutanen sai ce ko ba su amsa. Amma shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai Allah ya ba da amsa on his behalf, a madadinsa. To yau sai muka gano wani karatu, wai ba masa annabi ba sallallahu alaihi wasallama, na tare da shi ma sai Allah ce ku huta, ni ne zan ba da amsa a madadin. Subhanallah. Idza qila lahum aminu kama amana an-nas qalu anu'minu kama amana as-sufaha ala innahum humus sufaha walakin la ya'lamun. Wannan sahabban annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ya ce in aka gamu da kafirai aka ce kai ku yi imani irin yadda ragowar mutane suka yi imani, su a to mu irin su ne, ya za mu yi imani aikin wawaye? Ai wannan da suka ba annabi Muhammadu wawaye ne. Sai Allah ya ce annabi shiru, kuma sahabbai na tare da shi ku shiru, ni zan ba da amsa a madadin masu ce muku wawayen nan su ne wawaye. Hadda ala in za a faɗi magana muhimmiya zan ce kuwa jama'a ku shiru. To kamar haka Allah ya ce ala na'am innahum humus sufaha walakin la ya'lamun. Su masu cewa da annabi Muhammadu ko tawagar annabi Muhammadu wawaye su ne ainihin wawaye. Da Allah jama'a ku duba ku wannan fifiko na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa sirrinsa ya nashi wanda suke tare da shi. Wanda suke tare da shi nan ba har mu ma duk mun gangaro muna cikin wannan. Saboda haka in ka zama Muhammadu na ƙarshe, in Allah da Allah shi zai tawallinka abin da yau na farko kai ma za ka shiga cikin wannan alkhairi. Allah ya ba mu albarkar manzo Allah, ya nashe mu da sirrin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ina ga saboda duba zuwa haƙƙin malamai wannan ya isa. Allah ya ba abubuwan suna da yawa da muka samu haƙƙin adam malam suna da yawa. Gashi nan ga taimama nan yau ana sanyi ko yawwa wanda ku da zo wannan to ita ce ta ƙarshe. Idan wani a cikin ku ya kwanta sai mafarki, in an yi mafarki ba wanka ake ba, a yi wanka a yi sallah ko? To ka tashi daga wurin nan sai kai bacci mai daɗi sai kai mafarki.
Kuma a shago kake kwana, ba kuka gas, ba rusho, ba ici, sai a yi me? Kana cewa ana Allahu akbar, labaran da muka yi sallah, baba ai ban yi wanka ba, ba sai a ce kuma ba dan makarantar maulidi ba. Allah ya baka wani abu musanyen wanka, shine mai taimama. Wa idza wajadta al-ma'a ghayra muyassarin aw khifta min dararin bihi fatayammami. To mu kadai ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, mu kadai aka ba wannan bonus, mu yi taimama, kuma ba wani abu ne wahala ba. Taimama shine darasin ƙarshe. Ko da ke ba sai na cire, in kana da agogo ka cire, in kana da zobe ka cire, sai ka dafa fuskar ƙasa ko wani abu da ya fito da ƙasa kamar bishiya ma. A tsakar gidan kan akwai bishiya, sai ka taba, bismillahi, ka dan tabo bishiyar lemo ce. Alai na san akwai bishiya a gidanka ne ko an gane ko? Sai ka taba, bismillahi, sai ka shafi fuska haka, an gane? Ka kuma tabawa, ka shafi hannunka iya ku'u. In ka taƙaita haka ya isa taimama ke. Hannu iya ku'u ko ka shiga masallaci, Allahu akbar, Allahu. In kuma zai yiwu to sai ka balle maballi, shafar ta taƙaita ba daga iya ku'un ba, ka zo har gwiwar hannu, ka taho ka shafo haka, kai haka, ka shafo shi ma wannan, kai haka, shi kenan ka shiga masallaci kai sallah. In an jima an gari ya waye, ka yi wanka da ruwan ɗumi, shi kenan. Waccan sallah da kai, albarkar manzon Allah Muhammadu ta yi, Allah ya karɓa. In mace ce ta gaba al'ada, ita ma tana jin nauyi, ba ta da kalanzir ko bata shirya ba, ga sanyi, ba ce ta yi wanka da ruwan sanyi ta zo tana kir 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 kir, me ya faru, wanka ne da ruwan sanyi. Wannan baki zo makarantar maulidi kin ji alherin Annabi Muhammadu ba a darajarsa. In ba alwala, in ba wanka, sai a taimama, shi kenan. Mu kaɗai aka ba wannan a cikin al'ummace baki ɗaya. Allah ya annabi salati. To yanzu ko iya wannan bonus ɗin da Allah muka haɗu muka yi maulidi, mun biya, mun biya. Balle duk wata rahama, duk wani alheri, ko me yayi mamba'in sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu albarkar manzo Allah, Allah ya maimaita mana, Allah ya sake maimaita mana. Kullu amin wa antum bi khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shehu Malam Jamilu Rakat, muna wa Malam Suleimanu bakin biyan ma'aiki barka da zuwa wannan taro mai albarka.
Annabi Muhammadu. Ba taimaka ma da an shi dan Annabi Muhammadu. Na gode. Ina masoya Annabi Muhammadu? To ku amsa dan Annabi Muhammadu. Ya amujin gidan bayi mutu da fara Rasulallah, kai nake mawaƙata. Ina masoya Annabi Muhammadu? To ya ilahi Allah, sarki makaddar raina, kai na sa a farko Allah a duk lamurana, bani hikima in yi yabo gurin abalbinta ya majin yawa mutu da ba. To rabbana ta'ala Allah ka ƙara shirya mu, rabbana ta'ala Allah ka ƙara haska ni, baituka na yau zan yi yabo gurin abalbinta ya majin mazaɗa fara Rasulallah. Idubin salata Allah ƙara gurin Rasulallah, dubin salama Allah ƙara gurin Nabi Allah, har da alihi, har matansa, har abalbinta ya majinginar bayi. Ni shehu nan ɗariƙa, ni dole ne in gaida ku, Shehu Tijjani har Jilani na yagogunku da Shehu Barhama, Shehu Barhama, ina na Barhama, ina na Barhama, ina na Barhama, da ƙaunarsa ce bajimta ta ya majin na Muhammad. To ya Muhammad Rasulallahi, kai na kewaƙe, ya Muhammad Nabi yallahi, kai na kewaƙe, kai na ke yabo kuma ni kai na ke mawaƙata ya majin. To mazu mazu ne annabi daba daba Allah, kai nake yabo kuma ni kai nake mawaƙata Ahmadin yawa Rasulallah. To wa ya kai kama akwai a amsa dan annabi Muhammad.
Waƙan nan kayan ke ga Allah saka da alkhairi. Malam Abubakar mai zaman shehu, sai mu gabatar da wato shi ma da na gida ne ya ɗan takaita dan sarraha tukuna, dan sallama baki na waje tukuna, shi kwana zai yana yi.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الصلاة عليك رسول الله، مع السلام عليك أمين الله، آلك وصحبك حبيب الله، لا لا لك خير خلق الله، مصطفانا محمد رسول الله. Manzo dan Amina, manzo shugaba, ina san ka Mustapha a raina ya shugaba.
Dan Amina manzo shugaba, ina san ka Mustapha a raina ya shugaba.
To ƙaunar sadata ko komai a duniya, dan da shi ya faya ko komai gaba ɗaya, dan haka sansa ya tsaya ma a zuciya, a daga halitta da shi ne fa shugaba.
Manzo dan Amina manzo shugaba.
Ina san ka Mustapha.
Ina ya shugaba.
Ɗaye manzal Mustapha khairul anbiya, shine wata cikin watanni gaba ɗaya. Komai ka gan shi ya yi kyau gunsa ya tsaya, abin so abin ɗabi shi manzo na shugaba.
Dan Amina manzo shugaba.
Ina san ka Mustapha.
Ina ya shugaba.
Da daga duniya kun ga da shi ne take fahar, can ma a lahira da shi duk ake fahar, shi ne ya zama alkhairi a cikin duka al'amar biyayya da Allah ba zai sake irinsa ba.
Dan Amina manzo shugaba.
Ina san ka Mustapha.
Ina ya shugaba.
Daraja su gaban bayan Allah irin ka an kare.
Muhammadina dan Abdullah mai dubin daraja, shugaban bayan Allah irin ka an kare.
Shi ne mafi cancanta kan komai a gun Allah, kaɗai ta ce abin kaɗai cewa Allah da ba a sake iri nai abadan an yi an kuma ƙare.
Madina dan Abdullah mai dubin daraja.
Manzan Allah da magani ƙauna tare tanar ƙafalan lai da'im ba kuma ni za na bar ta ba har abada a ciki zan gare.
Muhammadina dan Abdullah mai daban daraja, shugaban bayan Allah.
Waƙar taka ta ƙare. Allah saka da alkhairi. Yanzu za mu gabatar da
يا محمد الأولين والآخرين في ملأ الأعلى إلى يوم الدين.
Kawai ka yi a san jona kawai.
Dan mu hau a shigar damuwa nema mana gun zama. Ya rabana salati marashin kama, aiwa mafi isa na saman can sama. Ala sahabu sa ‘ya'yan Fadima Allah. Na gaida Shehu Tijjani da ke kama, na gaida Zina, na gaida.
Shehu Jilani da Barhama, na gaida Zulma Arifu na sallama, ni dai Dali Harazimi zan yi ta takama. Labbai ka sidi na miƙe ba zama, duk inda kai ina biye ba tantama. Ka riƙe ni kai da har fadar Fadima, baba nuna ni ce ina neman gun zama. Bayan gaisuwa azima ban gun zama, nake baituka cikin ladabin girmama. Ɗauke kikin ƙaramin ya sai da Fadima, komai in na ce a karɓe shi mukarrama. Dole biki sai ya ta dole girmama, tun da kare mukarrama ki yake na jima. In zai tafiya gidanki zai yi miki sallama, haka dawo gidanki zai biyo Fadima. Ya mai ado da annabi mai takama, da rabbul arshi sai ya da ta sama ta sama. Mai kasta kai ga kowa ba ta gama, sai ta ɗanka ta girmama ka ta yi maka sallama. Ƙarshen ni mai lauke ce ya rayuwa, na ga da ke ke yi wa annabi lallama. Ya samu farin ciki cikakke marashin kama, kin yi gaban sarki ta isa mai sama. Ya sai da kama mana don mahau, a shigar da ruwa ne ba mana gun zama. Sallama kin yi daban cikin yaban yar gata, sallama ke ce ya wasu bayi binta. Na ga manyan matsayi lahu ya dora ta, ban ga tamkar ta cikin maza ba ko fa a mata. Nana na ganki cikin su duka kin musirata, kin sako wasu kaya da walwalin kasaita. Ke ki kai musu kyau yadda na gani zan furta, kin yi wa kayan kyau da gaske ya sai data. Ya shafa'atu babu sallama a biki a huta, musina hasana ke na baiwa duk ragamata. Duka yadda kike so yau da niyyar gata, ko wuya ko daɗi sai ki karɓa na huta. Ya uwar talakawa uwa ga masu wadata, sanyi ɗauke zafi sitirar matsaraita. Dukkanin wani mai sitira da ku ya sitirta, ko mutum ko aljan mallaki na furta. Kai da kallo ranar da rabu zai nuna ta, kai ado ga malakai suna kirayi gunta. Duk halittu an kasta kai ana gaida ta, da na taka daidai banki ya ɗaga tuta.
Sannan na Fadima. Ya Allahu kai na sa farko, kai ne kalikin mu bar farko. Ka dafa min na bege mai girma na na Fadima, ya Allah salatin ka kanunko. Ganin ninko ga shugaban farko. Sahabban sada alihi sadan na na Fadima sannu gare. Sannu sharifa shugabar kowa, mai girman da kin wuce kowa, matsayi har da martaba ke ce na na Fadima. Kyakkyawa kamar ma'aikina, siffarki kamar ta manzona, tafiyarki kamar ta manzo take na na Fadima, tsoka cikin ma'aikina, shi ya faɗo hakan masoyina. Ke tsokar jikinsa ce sayyada na na Fadima, sannu kare. Dan babu iya kamar ku mai daraja, dan nasabar ku ce mafi daraja. Ke ya ce gun Rasulu mai girma na na Fadima, sannu kare. E Hassan wa Husaini gaishe ku, ga Musin shi ma kanin naku, da Zainabu Ummu Kulsum ƴaƴan na na Fadima, sannu kare.
Shi Malam Mustapha ɗin da ya dawo, amma kafin nan za mu gabatar da mutum biyu kafin mu gabatar da shi. Za mu gabatar da Mamu da gudu na gida ne, ai ba da gudu ba. Wato Malam Mamudu, duka a sunan ka akwai kafiya da yawa. Mamu na gudu, kar ya gudu. Za.